Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Alhamdulillah, godiya ta ƙara tabbata ga Ubangiji Maɗaukin Sarki. Yau ga mu a filin Muna domin shirin tsayin Arafa gobe in Allah ya kai mu. Alhazai gaba ɗaya yau ne suke harama daga birnin Makka da aikin hajji su shigo a wannan fili a matsayin kimtsi na tsayin Arafa. Kamar yadda matafi zai ce bari in shiga gida in kimtsa domin shirin tafiya, to haka za mu ga ibada in ana so ta yi inganci aka yi mata ƙabliya, aka yi mata ba'adiyya. Tsayin Arafa hakikani shine aikin hajji. Don haka ana so alhaji ya kimtsa kansa ta hanyar kwana yini da kwana a nan Mina domin ya ambaci Allah, ya yi azkar, ya shirya zuciyarsa domin shirin wannan muhimmin aiki wanda zai faru gobe. Don haka aikin da muke a nan Mina shine ambaton Allah, kamar yadda jama'a suke ganin alhazai ga sunan ko'ina an dukufa, wasu suna karatu ga wayoyinsu, wasu suna karatu ga Alƙur'ani, wasu suna riƙe da carbi, kowa na abin da Allah ya masa. Idan muka kwana a nan za mu waye gari mu wuce filin Arafat, wanda shine ainihin hakikanin aikin hajji, kuma ita ce ranar da ta fi ta goma shi a cikin ranakun ayyukan hajji guda biyar wanda suka fara da yau, yau tarwiya, da gobe yau Arafa, da jibi yau Eid akbar, da kuma ayyamu tashrik guda uku, kwanaki shida kenan. Duk a tsawon shekara babu kwanuka wanda ibada take haɗuwa a cikinsu kamar waɗannan kwanuka. Shi yasa ko lokaci kana ko ce ibada, amma banda aikin hajji, shi sai a wayannan kwanuka. To gobe in Allah ya kai mu za mu yi tsayin Arafa, kuma wannan ita ce ranar da aka fi tsammanin mahajjaci ya samu cikakken gafara ta Ubangiji, ya samu biyan bukatunsa game da addu'o'insa. Don haka babban kiran da zan yi ga 'yan uwana alhazai shine kada mu yi sakaci. A yau ɗin nan duk hutun da kake buƙata ka same shi, amma yinin gobe yini ne na tsayin Arafa, yini ne na addu'a, yini ne na jajircewa, yini ne na ambaton Allah, yini ne na ibada. Don haka mu jajirce mu samu wannan rabo. Idan mu yi tsayin Arafa, hajji ya samu, sai dai ciko shine dawafi da sa'ayi, wanda kuma akwai jifa da aski da yanka. Duka waɗannan ayyuka ne da in aka kammala su aikin hajji yana kammala. Kada mu manta cewa wanda ya samu karɓaɓɓen hajji to ya samu gafara Allah ga dukkan zunubansa da suka gabata. Haka fatan muke mu yi hajji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu domin ya zama karɓaɓɓe a gurin Allah. Alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Yan uwana waɗanda ba su samu zuwa aikin hajji ba kuma, ina tunatar da su cewa wannan kwanuka ne masu daraja da albarka, kada a yi sakaci, musamman yinin gobe a yi azumi, sannan a yi ƙoƙari cikin wannan kwanuka a yi sadakoki, a shirya masallar idi da bukukuwan idi bisa ga tsari na shari'a, a yawaita zubar da jinin dabbobi a nan domin hadaya, a can domin layya. Duk cikin ayyukan da muke yi ba wanda ya kai darajar zubar da jini da muke yi. Allah ta'ala ce lan yanala Allah luhumha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Khairul hajji al-hajj was-sajj. Mafi alkhairin ayyukan hajji shine wato daga murya da labbaik Allahumma da alhazai ke yi da kuma kwararar da jinin dabbobi da ake yi. Allah ya karɓi aikin mu, Allah ya karɓi ibadan mu, Allah ya maimaita mana, ya sa muna ganin na baɗi da baɗin baɗin baɗaɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.